Labaran barka da asuba.
To a labaran zaji cewar Ganduje ya ce ba aibu bane idan Najeriya ta koma yin amfani da tsarin jam'iyya ɗaya, muddin hakan zai samu mata da ci gaba. Yarmiyar ta Allah ta zargi 'yan siyasa da haddasa rikicin jihar Filato. Mataimakin shugaban Najeriya ya ƙaddamar da jigilar farko ta alhazai da za a sauke farali a bana. A ƙetare, Afirka ta Kudu ta ƙalubalanci shirin da Amurka ke yi na karɓar fararen fata 'yan ƙasar ta a matsayin 'yan gudun hijira. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan da warhaka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar 12 ga watan Zulƙada 1446 bayan hijira, daidai kinan da Mayu na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a halin yanzu. Bari mu so shafa kan labaran daga Abuja, birnin tarayya, inda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba wani laifi ba ne idan har Najeriya ta koma ƙarshen tsarin jam'iyya guda ɗaya. Ganduje ya bayyana haka ne jiya Juma'a jim kaɗan jagoranci ta tawaga da ta ƙunshi sanatoci guda uku daga jihar Kebbi domin gana da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sanatocin uku sun hada da Adamu Aliero, sai Yahaya Abdullahi da Garba Mai Doki, waɗanda dukkaninsu 'yan jam'iyyar adawa ta PDP ne, inda suka bayyana niyyar su sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Da yake mayar da martani kan tambayar da aka yi masa dangane da yawaitar samun sauya shekar 'yan adawa zuwa jam'iyya mai mulki, akan ko hakan ba zai jefa Najeriya cikin tsarin yin amfani da jam'iyya guda ɗaya ba, Ganduje ya ce akwai ƙasashen da ke ƙarƙashin jam'iyya ɗaya kamar ƙasar China, kuma tsarin yana yin abin da ake buƙata. Wata babbar kotun tare da ke zaman ta Court Road cikin birnin Kano ta kori ƙarar da Hajja Aisha a mata shigar da hukumar tace fina-finai ɗabi ta jihar Kano. Mai ƙarar na neman kotun ta hana hukumar yin wani katsalandan cikin ayyukan kamfaninta kan abin da ya shafi haƙƙin mallaka da kuma sana'ar tura fina-finai ta downloading a nan Kano. Dama tun da farko an jima ana takun saƙa tsakanin kamfanin da hukumar shekaru da dama da suka gabata. A zaman kotun da ta yi lokacin da take yanke hukunci, mai shari'a Simon A. Amobeda ya ce kotun shi ba shi da hurumin sauran karar Hajiya Aisha Ahmad, a saboda haka ya kori wannan kara. Bayan yanke hukuncin ne shugaban hukumar ta ci fina-finai ɗabi ta jihar Kano Abba El Mustapha ya gode wa Allah ta da ƙara tabbatar da aniyarsa na kamanta yin adalci ga kowa da kowa ba ta da nuna wani bambanci ba, ko da ta alaƙa ta yake a masana'antar Kannywood. Rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cewa an samu raguwar aikata laifuka a faɗin jihar nan biyo bayan ƙarin matakan tsaro da aka ɗauka tun daga ranar 23 ga watan Afrilu zuwa 9 ga watan Mayun da muke ciki. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ce raguwar laifukan na da nasaba da ƙarin sintiri da ayyukan binciken sirri da jami'an tsaro ke gabatarwa, tare kuma da samun haɗin gwiwar masu ruwa da tsaki. Ya ce a cikin wannan tsokiyar da ta cafke mutane 78 da ake zargi da hannu wajen aikata laifuka daban-daban, cikin su har da wasu mutane biyar da ake zargi da aikata fashi da makami, sai dillalan miyagun ƙwayoyi guda bakwai da 'yan damfara guda huɗu, sai ko mutane 13 da ake zargi da aikata laifin sata da ko matasa guda 48 da ake zargi da aikata laifin daba. Masu buƙata ta musamman kana hukumin ta kai kara Gabasawa da Minjibir a nan Kano su koka kan yadda ake ci gaba da nuna masu wari a ɓangaren ilimi, duk da kare dokar hana nuna bambanci ga mutanen da ke da buƙata ta musamman a Najeriya ta shekara 2018 ke bayarwa a gare su. Sun bayyana halin da suke ciki ne a taron tattaunawa na kwana biyu da shirin gangamin tabbatar da ilimi ga kowa na Najeriya mai taken Fulan ya shirya ranar 23 da 24 a watan Afrilun 2025, wanda Arewa Rediyo ta bibiya. Kokin da suka bayyana na nuna irin rashin ba da kulawa da kuma da ake nuna wariya a wani tsari da doka ta wajabta masu na kare masu buƙata ta musamman. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilanmu Caleb Jacob da kuma Nura Haruna Maidisi nazari kan matsalolin da mutanen da ke buƙata ta musamman ke fuskanta a fannin ilimi a nan Kano, tare da kira gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakai. Domin sauran cikakken rahoton, muna farin cikin gabatar muku da sabuwar abokiyar aikinmu Maryam Usman na Gado.
A ɗakin taro.
Na ƙungiyar ɗaliban ƙaramar hukumar Takai, mutane sun gaza ɓoye damuwar su yayin da Nura Mustapha ke ba da labarin yaron da mahaifinsa ya yi watsi da shi ba domin talauci ba, sai dai saboda girman tsangwama akan halittar da yake tattare da ita.
Kuma babansa ficacce ne a cikin al'umma da muke rayuwa da ita, amma tare da haka bai so a danganta dan ma da shi ya haife shi, bare isa saka shi a makaranta ko kuma makamancin haka. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyinsa, ga gurgunta ga kuma yana da matsala na baya iya riƙe bahaya, sai a dai a sa masa pampas tun yaron yana ƙarami har yaron yanzu ya kai kimanin shekara 16 zuwa 17.
Nura ya kuma bayyana rahotanni masu tayar da hankali na cewa wasu shugabannin makarantu suna hana ɗaliban da ke da nakasa shiga makaranta. Wannan ɗabi'a a cewarsa ba wai tana karya manufar gwamnatin jihar Kano ta ilimi kyauta kaɗai ba, har ma tana ƙara jefa yara da ke da buƙatu na musamman cikin ƙangin wariya da tsangwama.
Akwai takardar da aka je aka kai ma wani principal ma ya ki karɓa, ya faɗi maganganu irin waɗanda ransa yake so. Dole a ƙarshe dai karatun wannan ɗin bai yiwu yadda ya kamata.
Malam Jibril, wani dattijo wanda ake martabawa a cikin masu lalurar gani, ya bayyana kalubalen da ya fuskanta lokacin da yake son shigar da ɗansa makaranta. Duk da cewa akwai manufar gwamnati ta ilimi kyauta, dole aka tilasta masa biyan kuɗin makaranta.
Game da free education ɗin nan, ni a karan kaina ma ta faru. Ina da 'ya'yana guda biyu, ɗaya yana sakandare ta can yamma, ɗaya yana ta gabar. To me ta gabar ɗin wannan principal ɗin ma da muka je, ɗaya daga cikin malaman su ma ta ni bana cikin wanda za a taimaka. Shi ta yi ma kawai ba ruwansa. Haka na riga biyan kuɗin nan na makaranta har ya gama sakandare.
Dr. Grace kwararriyar mai ba da shawara ce a shirin nan na samar da ilimi ga kowa a Najeriya mai taken Plan. Ta yi alawadai da wannan abubuwa wanda suka saba wa dokar ta shekara ta 2018. Ta jaddada buƙatar tsarin ilimi da ke haɗa ɗalibai masu buƙata ta musamman da sauran ɗalibai masu lafiya a cikin aji guda, tare da wadatattun kayan aiki da malamai masu horo na musamman.
Watakila baya gani ne, to ba abin da ya haɗa gani da ƙwaƙwalwa. Watakila baya ji ne, baya magana, ba abin da ya haɗa wannan magana baya ji da kwakwalwarsa. Kun ga wanda ba sa ji a cikinmu, buƙatar su dai kawai a gaya musu, a yi musu yadda za su gane, to ba abin da ba za su iya yi ba a cikin makaranta.
Sashe na 17 na dokar ya tabbatar da 'yancin kowane ɗan ƙasa da ke da buƙata ta musamman ya samu ilimi ba tare da wariya ba, yayin da sashe na 4 ya haramta duk wani nau'in wariya, inda aka tanadi hukuncin tarar naira 100,000 ko ɗaurin watanni 6 ga masu karya dokar. A ƙaramar hukumar Gabasawa kuwa, mutane masu buƙata ta musamman sun bayyana irin halin da suke ciki mai sosa zuciya, musamman wajen samun ilimi cikin ƙangi na rashin tanadin yanayi mai kyau da zai ba su dama. Ƙaramar hukumar Ƙaraye kuwa, ƙungiyoyin al'umma sun roƙi gwamnati da ƙungiyoyin agaji da su gaggauta gyara matsalolin muhalli da na gine-ginen makarantun.
Matsalar da nake fuskanta ita ce ta makewayi. Gaskiya yana kuntata mun saboda yanayin sakin sutura ta zane-zane irin za a fara gine-ginen banga an fara su.
Su yaran banda yanzu da aka mana bayanin cewar za a iya kai su kowace makaranta su yi, to dama mu abin da ke dan ba mu wahala cewar karatun Braille ɗin nan, abin da ni na sani dole sai an je Kano Tudun Mali.
Kaga wannan dan uwana ne, saboda rai wheelchair wallahi ya ɗauko shi aka yi ranga-ranga, gashi na aka ajiye shi. To kaga ko da karatu mutum zai yi, in ba shi da wani wheelchair to wallahi ba zai yi ba.
Duk da kalubalen da suke fuskanta, Abdulrazak Ado Zango, shugaban wata ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Kano, ya bayyana yadda ya rasa ganin sa a sakamakon cutar glaucoma tun a shekarar 2013, amma hakan bai hana shi ci gaba da rayuwa cike da azama ba.
Ni mai larura gani ne. Yanzu haka na gama digiri na na farko a ilimin yara mataki na farko, na yi digiri na na masters akan ilimin kimiyya da fasaha a fannin koyo da koyarwa. Yanzu masters ne gare ni, kuma na aiki ina koyarwa, kuma masu gani nake koyarwa mata.
Haka zalika shugaban ƙungiyar masu larurar laka Abdurrahman Ubadaushe, wanda ya shafe kusan shekaru 20 yana amfani da keken guragu bayan wani hadari da ya yi, ya bayyana yadda ya ci gaba da neman ilimi da kuma kare haƙƙin masu buƙata ta musamman.
Akan wannan kujerar na je na jami'a. A yau ina da wannan manyan digiri guda biyu, na yi digiri ƙarami guda ɗaya, duka akan wannan kujera. Wurin da na je bautar ƙasa haka suka bani aiki a nan wajen. Da na zauna a gida, da na yi tunanin an yi tsayin dina, na yi tunanin yata ta tafi, matata ta tafi, kowa ya bari.
Don cimma wannan nasara.
Dangane da ƙorafe-ƙorafen da aka zayyana, gwamnatin jihar Kano ta sake jaddada ƙudurinta na ƙarfafa tsarin ilimi da ya dace da kowa tare da yaƙar ƙalubalen da mutane masu buƙata ta musamman ke fuskanta. Balarabe Abdullahi Kiru shine daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano. Ya bayyana wasu daga cikin shirye-shiryen gwamnati da suka hada da inganta hanyoyin shiga makarantu. Ya ce a ƙarƙashin haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano da shirin Agile na Babban Bankin Duniya, an gyara makarantu guda 1,254 tare da gina sabbin makarantu guda 135 da ke baiwa kowa damar shiga, ciki har da masu buƙata ta musamman.
Gwamnati na aiwatar da sababbin shirye-shirye da za su kawo ƙarshen irin ɗabi'un nan na nuna wariya da bambanci ga masu buƙata ta musamman, tare da tabbatar da cewa an shigo da su cikin duk wasu al'amura, musamman a fannin neman ilimi, domin ganin cewa ana damawa da su.
A halin da ake ciki dai, mazauna ƙananan hukumomin Takai da Ƙaraye da Gabasawa da Minjibir ba alƙawara kawai suke nema ba, suna buƙatar ganin aiki a ƙasa da gaggawa.
Tumadalla, bara mu ɗan karanta wani labari kafin mu je ga ƙetare, inda sakataren ƙungiyar Mai ta Allah Kautal Hore na ƙasa Sala Alhassan ya zargi wasu 'yan siyasa da ƙulla makirci a bayan fage domin ƙara wutar rikicin da ke faruwa a jihar Filato, amma ba makiyaya ba ne kamar da su ke zargi. Ya bayyana haka ne jiya wata da aka da shi a gidan talabijin, inda aka tattauna batutuwan da suka shafi tsaron ƙasa da kuma rikicin makiyaya da manoma. To a ƙetare, Afirka ta Kudu ta ciki gwamnatin Amurka yayin da rahotanni ke bayyana cewa ƙasar na iya karɓar fararen fata a 'yan Afirka ta Kudu a matsayin 'yan gudun hijira tun daga mako mai zuwa. Wasu bayanai da kafofin yaɗa labarai na CBS da BBC suka samu sun bayyana cewa mai da fararen fata 'yan Afirka ta Kudu zuwa Amurka daga cikin muhimman abubuwa a manufofin gwamnatin shugaban ƙasar Donald Trump.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ƙaddamar da fara jigilar zai daga Najeriya zuwa ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajjin bana. Saro da kakakin Stanley Koce fitar ta ce an fara jigilar farko ta alhazan ne daga filin jirgin saman Sam Mbakwe da ke Owerri, jihar Imo. Jigilar alhazan da ita ce ta farko da filin jirgin saman ya gudanar zuwa ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horaswa Xabi Alonso ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen kenan a ƙarshen kakar wasa ta bana. Wani sako da wallafa kafin sada zumunta, mai horaswa ɗan shekaru 43 ya ce wannan ne lokacin da ya dace bar ƙungiyar, sai dai da bayyana matakin da zai ɗauka nan gaba ba, duk da ana cewar zai koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamar ta amma shekarar 2015, gwamnatin Borno ta kwashe rukuni na farko nan asalin jihar su 1,200 da suka gudun hijira zuwa jamhuriyar Nijar. Masu gaba kiɗa, abin da ya samu kenan cikin labaran su ne. Kafin mai sallama, ga bitar kanun su. Ganduje ya ce ba aibu ba ne idan Najeriya ta koma yin amfani da tsarin jam'iyya ɗaya, muddin hakan zai samar mata da ci gaba. Ƙungiyar Mai ta Allah ta zargi 'yan siyasa da haddasa rikicin jihar Filato. Mataimakin shugaban ƙasa ya ƙaddamar da jigilar farko ta alhazai da za su sauke farali a bana. Ƙetare, Afirka ta Kudu ta ƙalubalanci shirin da Amurka ke na karɓar fararen fata 'yan ƙasar ta a matsayin 'yan gudun hijira. Me ɗan gashi ba gurgu ba ne da kan sheke miƙewa, in ji matar karyayye. Mai ɗan gashi ba gurgu ba ne da kan sheke miƙewa, in ji matar karyayye. Karin maganar kenan wannan rana. A madadin Sandra da ta shirya su, kamar da mai sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Salamun alaikum.